بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما قدروا الله حق قدره، والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه، سبحانه وتعالى عما يشركون. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، خلق الخلق فأحصاهم عددا. أشهد أنه الإله الحق، من عبده رشد، ومن أعرض عنه عاش عيشة ضنكا، وسيحشره ربه يوم القيامة أعمى. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أفضل من وطئ الحصى بنعليه، على الهدى أرسلا، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والعقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A wannan sallama da kuka ga malamai na yi tun daga bisa kan mimbari na khutuba da mimbarori na karatu kamar haka, umarni ne daga Allah. Shi sa duk wanda ya fito irin wurin haka sabida Allah, akwai hukunce-hukunce da ke kan bisa kan sallama wanda bai kamata ana wasi da shi ba. Shi dai Allahumma in mutum ya rafkana ne ko ya shiga cikin halin barci ko alama na gajiya, amma kaka sauro kana duban malami haka ya yi sallama baka hansawa, ba daidai ba ne. Allah ya ba mu labari a cikin Suratul An'am, ya ce mana:
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة.
Ya ce izan wayanda suke imani da ayoyina ne Allah, she suka zo zan su ji ayoyina ne Allah, su kuma ji hadisai manzo alaihi salatu wassalam, in sun zo maka, faƙul, ka ce musu assalamu alaikum. Ashe wannan sallama daga Allah ne, ba daga mai wazin ba, ba malamin da zai hau mimbarin ba. A Allah ya ce ka yi sallama ma mummunai, muddin suna mummunai, ka yi musu sallama, ka ce assalamu alaikum, sa'an nan ka ce musu kataba rabbukum ala nafsin rahma. Allah da ke sama ya rubuta ma kansa wajabcin yi ma masu hansa sallama rahma. In kuma Allah ya aninsa ka dace da rahma, to alama na nuna samun aljannan ka sauki. Domin ma'aiki alaihi salatu wassalam wata rana cikin kwanukan da yake nan tare da sabansa ya yi musu bayani mai kama da haka, ya ce musu: ala lan yadkhula ahadun minkum ma'amalahu aljanna. Ya ce ku saurara ku ji, babu wani a cikinku wanda aikinsa zai aikata a duniya zai so ne ma Allah ido har ya kai Allah ya bashi aljanna, ba shi. Ai ba wani aiki da mutum zai yi wannan aiki ya iya kai shi aljanna, ba shi. Kamar sabai su yi mamakin irin wannan, tunda ya ce ba wani cikinku, ya yi shi ma ya shiga ciki. Amma ba su yi shirin ba, don ba masu shirin ba ne, suna karba ne su yi, bayan sun kare su bar mamu.
Sai suka ce manzon Allah, hatta anta ya Rasulallah, hatta kai ya kai manzon Allah, idan kai anin aiki ka na duniya ka je kiyama, ayyukanka ba zai sa ka aljanna ba? Annabi ya ce hatta ana, hatta ni manzon Allah, ayyukana ba zai sa ni aljanna ba. Nan shi ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce illa an yataghammadani Allah bi rahmatin minhu wa fadl, fashe Allah ya mamaye ni da rahmansa da fadalansa, to abin da zai kai ni aljanna kenan, ba aiki na ba. Inda ni manzon Allah ko inda manzon alaihi salatu wassalam ya ce aikinsa bai kai shi aljanna, sai dai rahma na ubangijin Allah shi ke kai mutum aljanna. Shi ga Allah ya ce ya rubuta ma kansa rahma, wannan rahma kuma zai gudanar da shi bisa kan al'umman mutane. Ashe duk lokacin da mutum ka zama mai anin son Allah, mai son manzan Allah, da an riga an yi sallama a wurin karatu, ya kamata ka ansa da ƙarfi. Kuma ansawan ya Allah ke son shi, ya ce wa idha huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha, fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Yace idan aka yi muku sallama, to ku hansa irin sallama da aka yi muku, amma zai burge ni Allah a lokacin da kuka tashi hansa sallama, ku hansa sallaman ku yafi sallama da aka yi muku. Ashe sallama na da muhimmanci sosai, kuma yana cikin gaisuwa da zai bi mutum duniya har kabari har aljanna. Sallama zai bi mutum ne tun daga nan har aljanna. Kuma duk wani gaisuwan duniya duka ƙarya ne, kuma da yaudara, kuma bai da asali. Sai dai gaisuwan ta musulunci wanda daga wurin Allah ya yo, kuma daga wurin Allah kuma za mu koma da ita. Da sai zai yi in gane kan ce ma good morning, la'alla kai morning nan ba good ba ne, amma sai ce good, kaga ya makan shi ƙarya. Garin Allah zai wayance maka kon lafiya, ka ce lafiya lau, kuma ba tashi lafiya ba, jiya ba kai kwana ba, hakori na damunka, ko mata ta fitine ka, ka yi faman buɗe zani an kasa, sha ce maka kon lafiya, ka ce lafiya lau, na lafiya wuri. Kaga wannan gaisuwan ga duka ba su da asali, amma gaisuwa mai asali shine na musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan sallama da ka hansa shi bukatu ya biya, don addu'a ne, amincin Allah da rahmansa da albarkansa ya tabbata a kanka. She ka ji wannan kai shiru, me kake buƙata? Ashe bayan Allah ya kamata mu kula da sallama, sa'an nan ko mu yi aiki da shi don mu kare lafiya. Mu je a gurguje, karatun zan mase shi ne don dama lokaci ta ƙwace, kuma sannun ku da ƙoƙarin zama. A batun azumi ne da karɓan azumi. Allah ya yi halittar mutum da sinadari biyu aka yi sa. Waɗannan sinadari biyu nan da mutum zai fito ciki, shi zo yana riƙe da ƙarfi guda uku: kasa da rai. Inni khaliqun basharan min tin, da kasa aka halicce mu. Bayan an gama, sai Allah ya dora ma wannan ƙasa rai. Fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi. Kaga nan Allah ya nuna cewa abu biyu ne, na farko kasa, na biyu sama. Wanda ke kasa shine ƙasa, da shi aka yi mutum, shi yasa ni kasa ne, kai ma kasa. Amma cikin jujjuyawan Allah ne, uwarmu, kakanmu Annabi Adam shi ya zama sabarin kasa. Amma da Allah ya hada bayan ta hadu, yanzu she mu daga jini ne da ruwa da iska, she ubangijin Allah ya fidda mu muka zama maniyu, daga nan ne aka yi mutum. To bayan mutum ya cika, she Allah ya bar a dora masa rai. To mutum da aka yi shi, filimin kan nan jikinka akwai abin da ke rayar da shi, shine abinci. Falyanzur al-insana ila ta'ami anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا. شيء متاعا لكم ولأنعامكم. Wannan shi ke gina jikin mutum. Shi yasa in kai kwana 2, 3, 4, 7 baka ci abinci ba, shi an ga alama. In ka kai wata, to tashi ma shi ka kasa, za ka kiyama kenan. Ashe gangan jiki she da abinci, wannan mu duka muna haɗuwa a kai, ba shi ne zancen ba. Zance na biyu Shine rai wanda daga can sama wurin Allah ya yo, ya ce nafakhtu fihi min ruhi. Ruhu nan yana da ma'ana da yawa, ya kai 100 da wani abu, ba shi ne zancen ba. Amma wannan rai da wannan ainihin kasa da aka yi mutum, she ya fidda abu uku a cikin mutum: quwwatul jasad wal badan, ƙarfi na jiki da ainihin halitta da Allah ya maka na kashushuwa, na kai ya ka daga, ka buga, ka ture, ka haza. Ƙarfi ne ya fito cikin wanga abu guda biyu. Na biyu, quwwatul ruh wal qalb, ƙarfi na zuciya da Allah ya maka da rai. Na uku, quwwatul aql wal ilm aw tafkir, ƙarfi na ƙwaƙwalwa da fahimta da tunani. Waɗanga ƙarfi guda uku su ne abin da mutum ke rigima da shi duka, kuma Allah ce ni na yi su. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Fidda mu aka yi, kuma za ka tabbatar lalle an fite ka ne, ba nishi ya kawo ka waje ba. Allah ya turo ka kurum daga cikin mahaifa ka fito ka zo. Shi yasa da ka zo kai ba kowa ba ne, ba san ma waye kai ba, mai daraja, lalatacce, babu. Mamanka ba ta nuna, baba bai ya nuna. Tarihi suka ce mace dai ta yi ta nuna, kuma abin da ta nuna ya tabbata. Shine Hind, inda ta haifi ani Muawiya. Bayan ta kare, she mata suka zo suna anin lale, da yake mata ne na sarkin Makka bila munaza. Don bayan Uhud, bayan Badar, ba wani sarauta da ya yi ƙarfi a karkaran jazira kamar sarautar anin uban nasa Aba Sufyan. Shi yasa Annabi ya kaddara shi da wannan, don mutane na mamaki, me yasa Annabi ya ce man dakhala dara kaza amin, kaza amin, hal aka sa Aba Sufyan ciki? Annabi da kansa ya yabe shi, ya ce ya anin shugabanci Makka, fataran da ya shugabanci Makka ya yi ƙoƙari, ya fi fatarat da aka shugabanci Makka kan musulunci ya zo. Ashe Annabi ya kaddara shi. Shi yasa wannan mutum da aka haifo masa da, she mata suka ce, kai, lalle kan Hindi kin haifa mana shugaba, kin haifa ma ƙabilan Larabawa ko ƙabilan Kuraishawa shugaba. She ta ce, inda sabida shugabancin Kuraishawa kada na haife shi, da na tanka kai shi kashe shi. Na halicce shi ne ko ya fito cikina ne don ya zamo shugaban duniya duka baki ɗaya. Ta yi maganan ga bata san musulunci ya zo har ya yi ƙarfi, har ya shiga ciki, har ya zo ya zamo mutum, har ya zo zamo dahiyatul Arab, har ya zo zamo awwalu dahiya malikin min mulukil Arab ala wajhil itlaq. Shine wanda ya zo da shi a cikin shari'a. Ta wannan bawan Allah shi kada ne, amma koma bayan wannan babu. An kawo ka baka san komai ba, kuma ba kowa kake ba, kuma za ka koma haka. To bisa kan wannan, me ke faruwa? Waɗanga ƙarfi guda uku, ƙarfin halitta na mutane gaba ɗaya, ana tunani bisa kan biyu ne, shi aka mantar da guda. Shi sashe malamai suka ce mana mantiqiyan, Allah ya bar anin watan azumi ya zama wata ne tana zaman kanta, sabida a doki a ba anin ƙarfi da aka yi banza da shi, shine ƙarfin nan na ruhi da ƙarfin nan na zuciya. Don gaba mu nan cikin wata 11, ƙarfi da zai sa mu samu kuɗi, mu ci abinci mai kyau, mu yi aure, babban mota, katuwan mace, saffa kamar ita ce kanta, babban gida, kowa na ta wannan. Ba ta batun ransa da ainihin hankali da Allah ya bashi da zuciyarsa yake ba, bai damu da wannan ba. Shi yasa kaga batun ilimi, kuɗi na zuba wuri, ya je primary, ya je lower, upper, ya je mai sunan shi JSS, SS, university, yana ta karawa, yana ta yi. Kamar malaminmu da aka kashe shi jiya daga can Palme, Allah ji kan malam, Allah sa ya je a sa'a. Maganganu dai na malami mai wazi, almajiri irinmu wanda yana masters shi ko ya gama, an kashe shi banza. Wasu suka ce don ya ja karbo kuɗin iftar sa'im, shi yasa aka ce an ja kashe shi. Wasu suka ce mota aka je sata, kuma masu kuɗi cikin garin Palme shi ba shi ciki, manyan malamai ma ba shi ciki, na kasa ne irin su mu almajirai, kan banza ne karam. To Ubangijin Allah ya tona asirin dukkan waɗanda suka fidda wannan rai.
Allah nuna mana su. Kuma wannan bala'i ne haka ya zo wani lokaci da ya wuce, sukan iya zuwa haka. Akwai zamani shege ya zo, ana dakon malamai ne masu wa'azi, masu yi ma Allah aiki, she a bi su ana kashewa. Wannan hali ne na Fatimiyun wanda suka anin assasa shi tun anin karni na 5 ga mutuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sun yi wannan barna sosai a cikin Halab da Dimashq da kuma anin abin da ya kama na kasan Misra, Iskandariya da wane ne, suka bi suka kashe kowa har suka kafa nasu khilafa. To shi yasa Allah kiyamu da irin wannan masali. Akwai lokaci da ta taso a Najeriya, yau ka ji an kashe wan, an kashe wan, amma yanzu mun ji shirin. Allah kiyaye mu duka gaba kuma ya sa mu kare lafiya. Bayan Allah, shi yasa tunanin mutum ya samu ilimi, wai in ya samu ya huta. Kuma tun da ya fara har ya gama university bai futa ba, ya yi masters bai huta ba, yanzu PhD ma bai huta ba, yanzu ga shi nan professor bai huta ba. Yaushe zai huta? Wallahi sai kiyama. Duniyan ba hutu ciki. Duk wanda ya ce maka akwai hutu, karya ne. Shi yasa Jibril alaihi salatu wassalam da ya zo ma Annabi ziyara, Annabi ya dube shi kurum ya ce: "Atadhak ya Jibril? Shin kana dariya kenan? Ni da kai mun yi tafiya duniya, muka yi sararin samaniya, muka dawo, ban ga kai dariya ba. Kana zuwa min da wazuzzuka, kana zuwa min da ayoyin Allah, kana zo ka karantar da ni, kana zo da mamakayya, amma ban taba gan kai dariya ba." Ya ce: "Annabi, ina dariya sosai." Ya ce mata, ya ce: "Min hini yulad ibn Adam ila an yutawaffa." Daga lokacin da za a haifo dan Adam har lokacin da Allah zai karbi ransa, tun wannan lokaci ni ina masa dariya ne. Ya ce: "Me yasa kake dariya? Alama tadhak?" Ya ce: "Domin ibn Adam yabhath an shay lam yukhlaq lid dunya." Dan Adam na neman wani abu, wannan abin nan ba yi shi dan duniya ba, duniya ba shi, shine hutu, arraha. Shi yasa garin Allah ya waye, kaga wani ya bi nan, na za shi Zangole, wani kuma daga Zangole shi na zo kasuwan Garba, wani daga nan ya kara Sawini ba. Haka ne ana ta yawo. Kowa za ka sai da shi, mai kake bukata? Ko ina neman hutu. Karya ne, ba hutu sam. Amma ana iya samun hayatan tayyiba, rayuwa mai kyau. Amma ya ake samunta? Allah ya ce mana:
من عمل صalihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba.
Ya ce wanda ya aikata aiki na gari, amila saliha, aiki mai kyau, ya sa Ubangijin Allah har ya yi rantsuwa, ya ce subhanallah, in ji ɗayan malamai, ko Ibn Qayyim ne ko Ibn Taymiyyah da kansa ne ko Qurtubi, ya ce: "Waymullah, man alladhi aghdaba rabbi hatta aqsam?" Waye husatar da Allah har ya kai Allah ya rantsuwa? Don da Allah ke son ya ce in dai ka yi aiki mai kyau, na bar ka yi rayuwa, rayuwa mai kyau, she rantse da Allah, in dai ka yi aiki na gari, ka zama mutumin kirki, ka zama mai yi ma Allah aiki, babu hasada, babu nukura, babu shirka, babu ainihin hauhawan kai, babu jiji da kai, babu girman kai, babu reni, ka kaskatar da kanka, kamar da aka ce manzon Allah: "Wakhfid janahaka lil mu'minin." Wata ce: "Wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin." Haka zo guda biyu a Qur'ani. Yace ka sunkuyar da kanka ga mummunai waɗanda suka yi imani gaba ɗaya, ko kuwa a mummunai da ke tare da ka na shiga da fita, don akwai masu rena waɗanda ke tare da su, she masu iko a cikinsu suka girmama su. In wannan shine halin ka, baka ciki. Sannan akwai masu rena mummuni, ko ya imanin sa yake, inda ya gane shi wannan bai cika mutum ba, she rena shi. Amma in mumini na da wadata ko mumini na da sarauta, to lokacin shi girmama shi. To in kai wannan hali, kai ba kai Allah ke bukata ba. Shi sa Annabi an ce masa, duk wanda ya bi ka duka, sunkuyar da kanka, ko ya ka fisa, balle ma Annabi ya fi kowa, amma an ce kai kansa kasa ga mummune da ke tare da shi, kai bal ma ga mummunan duniya duka. To wannan umurni ne ga mu, kamar da mu ake. Shi yasa in dai waɗanga ababa suka tabbata a cikin system din naka, a cikin rayuwanka, to Allah ya baka wata rayuwa na zuciya wanda yake kana cikin nasuwa, baka tsoro a lokacin da mutane za su ji tsoro, baka firgita lokacin da mutane za su firgita, baka shakkan waye ke gabanka ko waye mai shi. Mai yasa? Don Allah ya baka nasuwan da shin nan da ya kamata ka ji tsoro sannan bai da wannan nasuwa. Shi sa Allah ya rantse ya ce: "Falanuhyiyannahu hayatan tayyiba." Za mu rayar da ka rayuwa mai kyau, sa'annan kuma ba nan zai saya ba, ya wanze daga duniya har ya je kiyama. Musu Allah mu saka maka kuma sakayya mai yawa. Allah kai mana wannan matsayi. Shi sa al'ummar musulmai, daga nan Allah ya zo mana da azumi domin mu doki azumi mu ba quwwatul akhira, ƙarfin nan na ƙarshe, shine quwwatul ruh, ƙarfi na rai, wal qalb, da zuciya. Shi yasa da Allah ke ce la'allakum tattaqun, bai nufi da jikinka, bai nufi da kanka, bai nufin kwakwalwanka, yana nufin zuciyanka da rai. Domin bir ruhi anta insan la bil jism. Da rai ka zama mutum, ba da gangan jikinka ba. Jikin shi film ne. Shi yasa ina wannan magana kullum, da ka faɗi ka mutu, sha ca kawo gawa, sunanka ya tafi, don sunan rai ke da shi, zuciyan ke da shi kuma ya tafi. Ka duba, in ji Qurtubi yana ce mana, ya ce Allah bai ce ma mutum ya zo da wani abu kiyama ba sam, she rai da zuciya. Bai ce ka zo kiyama da sallah ba, don da ka riga ka mutu ya kare. Bai ce ka zo kiyama da haji ba, da ka mutu ya kare. Da zakka ba, ya kare. Da azumi ba, ya kare. Ya ce illa man atallaha bi qalbin salim, shi wanda ya zo ma Allah da zuciya wankakkiya, don zuciyan inda tana da kyau, da an riga an karɓe ta za ta kenan. Da kyawun za zo da shi kabari a sa maka ranar tashin tashi, sa'an nan da shi kuma za ka zo gaban Allah. Amma ka kai gaban Allah yanzu za buɗe files ka me ke ciki, amma zuwa wurin Allah a'a, ba da shi za ka ba, shi da zuciya mai kyau. Shi sa azumi ya zo ne saboda zuciya da Allah ya ba mu. Ka kumanta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ala inna fil jasadi mudgha. Yace ku saurara ku ji, lalle kan hakikinin cewa a cikin filimin mutum, a cikin halittar mutum akwai wata tsoka. Wannan tsokan nan idza saluhat salaha al jasad kullu, idan ta kyau, ta wanku, ta yi kyau, to gangan jikinka duka yayi kyau. Me ke sa yayi kyau? Shi na kididdiga, ba nukura, ba hasada, ba kariya, ba sata, ba kariya. Waɗanga duka in zuciya ya wanku da shi, shi zamo salim, shi ta je gaban Allah ba ta da shakka. To daga nan shi mu dawo zuwa ga ainihin wannan azumi da za ka yi. Akwai ababa da ya kamata ya zamo rabonka ciki. Malamai su yi bayani mai yawa, shi yasa ban so in shigo inda suka tataba, domin a taba kowanne a samu ko'ina. Ya kamata badaniya jikinka. Shi yasa kuka gana ce Annabi na azumi sosai cikin Sha'ban, ba komar ba ne, isti'dadan li Ramadan. Dama mai azumi ne Annabi, bai taba hutawa ba. Komai Annabi na yi ne daidai wa daida, ba shi ba hutu. Yana azumin Atani, yayi azumin Alhamis, ya zo na ayyamul bid. Shi yasa Annabi mai azumi ne, amma azumin sa na yawa a cikin Sha'ban, kamar da matattakinsa suka ba mu riwaya. Mai yasa? Isti'dadan li Ramadan. Shi yasa kai ma ya kamata ka yi. In ka yi shi yau, gobe, jibi, shi ya buga ka ciwo, shi ka je ka magance jikinka, ka gyara shi. Gyara shi nan domin kai wasa Ramadanan ya wuce ka, ko da rana ɗaya kan sakaci, man fatatu yawman wahidan fi Ramadan, wanda rana ɗaya azumi ya wuce shi a cikin Ramadana, walau sama dahra kulla, da za ka yi azumi wata duka, shekara duka, ba ka samun fadala da darajar wannan rana da ya wuce ka. To ashe in dai sakacin da digangan ya fito wurinka ne, to ka shiga na uku. Misali, kai mai ciwo ne, to tunda kana da ciwo, jaraba abin. In ka jaraba shi, in ya buga ciwon ko ya taso da ciwo, sai ka je a magance ka. To lokacin azumi ya zo za ka yi, jikinka ba zai ji wani abu ba. Amma sai kai baka jaraba ba, to shi sa tun da shekara duka ka ci abinci da baka huta ba, me zai faru? Abin da zai faru shine da ka riga ka bugu da wani abinci, yana karewa shi ga buga ka. To in ka ji an ce maka azumin ne, shi ga ka ce ni dai ban iya azumi, alhalin ba kai tireni ba ne. Player man bai tireni ba, in ya zo dole ya faɗi. Shi sa an kawo Sha'banin ne ka yi tireni ciki don ka shiga. Shi sa kai da ba ka yi tireni ba ka shiga ka faɗi so ɗaya, to in ka sha magani ka farfado ka sake yi kuma. Amma ka ce ni a ai da na yi rana dai na kasa, wallahi diabetes ya tashi, shi yasa da na je doctor kan yi, to kai da shi duka kun gamu da Allah. Shi yasa an ce ka fara tireni na badaniya tun yanzu. Sannan wasu ababa da jikinka ke so na desires, she ka gudu ga barin su don ka huta. In ba kai kayi shi yanzu ba, to kana wasa, Ramadana ya shiga, zinan da kake yi nan kayi kuma. Wiwi Da kake sha nan ka yi kuma, tramo da kake sha nan ka yi kuma, amma tun yanzu she ka fara bari. To alama kenan kamar jikinka ka anin boosting shi da wani abin da ko da ya kai ba zai dame ka ba. Badaniya kenan. Ilmiya, dole ne ya kamata hukunce-hukuncen anin azumi duka a sani. Kaka sauka kana gina shi cikin azumi, in ka baro ka kare, malam da ne azumi gashi kaza, wallahi na laifi na, wallahi kai laifi. Kuma wallahi Allah bai cale ka, don asali Allah bai son a bautace shi da zukanci, bai so. Allah bai son a bautace shi ba da ilimi ba. Shi yasa tun yanzu abin da ya danganci azumi ya kamata ka nemi malami, ku nemi malami ku aje shi a shago. Malam, ina neman ka a shago. Da ya zo, salamu alaikum, kurum ga kunun zaki, ga kaza ga kaza, malam a sha su. Malam, ina son a bani bayani game da azumi. Ba haka kuka yi ba idan kun tashi zuwa Dubai, in kun tashi zuwa kasuwanci, ba haka kuka yi ba? Haji kada ne in za a je aiki haji, sha ce ya kamata gane, sha wannan ana ta fama, amma azumi shiru. Wallahi ka yi azumi hakka kare, in ba da ilimi ba azumi ta tafi baka da komar a ciki. Allah bai son ai wani abu wanda ya dangance shi da ilimi ko ba nemi ilimi ba. Fa'alam annahu la ilaha illa hu. Allah da ilimi ya fara, ka sani. Shi yasa nemi sanin Allah cikin komar. Shi yasa dole ne ya kamata mu sani hukunce-hukuncen azumi, khususan iyayenmu mata, abin da ya shafi haidanku da yayi ke zuwa da yayi ke sayawa, don kin iya ki bata azumi sukutun bisa kan banza don jahilci, kuma azumin bai bata ba. Ko kuwa ki yi azumi sukutun ki kare ba ki da kamarorin Allah, don wannan azumin ba azumin mace ki ba ne. Ga miji zuku ba shi ba malamai, ki kuma katuwa zukuwa, shi kenan sunan ku musulmai, amma dukan ku tarasatu, ba abin da ake samu wurin ku she koma baya. Shi yasa bayan Allah, ilmiyan ya kamata a nemi ilimi da za bautata ma Allah da shi. Rashin samun ilimi da za bautata ma Allah ba zai taimaka ba. Na uku, tathhir. Kowa ya wanke kansa gaban dukkan wani abin da ya zama dauda. Babban wankewa shine niyyanka. Wannan shine na farko. Ka bar niyyanka yayi kyau. In niyya yayi kyau, to ka gama lafiya. Domin innamal a'malu binniyat, ayyuka gaba da niyoyi ne. Yasa dazu malam yana bayani, ya ce man lam yabit siyama min al-layl aw qabla al-fajr fala siyama la. Wanda bai kwana da niyyan yin azumi ba, in ya tashi ba shi da azumi, kada kai azumi. Misali, yau shak ko ranar neman wata, an ce ana ta nema, kai baka gani ba, ko baka samu labarin an gani ba, sai ka miƙe kurum kamar mushe, sai ka kwanta. Da ka tashi da safe sai ka ji an ce an ga wata, sai ka ce mun yi azumi, baka da azumi. Ya kamata ka je ka kwana da niyya, ni da zai barci, amma cikin barci nan in Allah ya sa aka ce an ga wata, to a shirye nake. Kaga nan ka riga ka yi free, kuma ka gama wahala, kuma Allah ya mikar da ka mikewa mai kyau. Amma ba kai kwana da shi ba, in ka tashi da azumi ba azumi, don wannan azumin wajibi ne. Amma wancan azumi shine ba wajibi ba, shine a Atani, Talata, Alhamis, don da yake ya rage. Shi yasa babban wankewa da ake so, niyyanka ka wanke shi. Karkashin wanke wannan niyya, abin da ke da girma shine almujahada. Wa kullu fikratin la yusahibuha almujahada fa hiya fi tariqiha ila dhawaban. Duk wani tunani, thought, abin da ya zo maka, kamar zu tunaninmu duka kan a ce Asabarin yau muna cikin azumi, she baka make effort ta wasu wannan tunanin ba, to ka tabbatar ƙarshe shara za ka je ka same shi. In abu ya zo maka, ina son gina gida, ina son yi kaza, shi ba ka make effort ta wasu wannan abin nan, to ba abin da za ka samu shi wahala. Shi yasa al'ummar musulmai, ya kamata azumin ga da ke gaba ka san za ka masa ne domin ka yi fama don ka dace. Babban abin da zai taimaka maka shine mujahada. Al'ummar musulmai, a ƙarƙashin gaugawa kenan, in ka bar wannan, sa'an nan ka dawo kasa, tajdid. Ya kamata kowace lokaci ka samu tanawwu tahta tajdid. Shine bauta da muka yi, in baka zama kayi mai sari ba, ka nemi mai sakiya ba, to ka gaji. Shi yasa kake ganin farkon rana sai ka ga masallaci ya cika, na biyu ya cika, na uku ya cika, na fudu sai ka fara ganin sahun ya fara ramewa, yana ramewa, yana ramewa, haka zo ka iske liman kada ni kullum da shi da tsofaffi.
To waɗanga duka sunansu condemn. Mai yasa? Don ba su plan azumin ba, shi yasa ba za su yi riba ba. Shi ka musu wannan. Sannan bautansu ya zama al'ada, ba su da tajdidi ciki. Bakwai ne guda hudu, shi Allah ya ce maka ayyama ma'dudat. Ya kamata kai wani timetable yana nan aje, azumin da shi ka yi, amma kowace rana ya kamata ka san ayyukan ga da ke da yawa yana bukatan tanawwu wa tajdid. Shine kana kara masa wasu gishiri da wasu barkono. Shi yasa bakwain farko na yi kokarin sauke Qur'ani. Kaga wannan focusin ka cikin azumin, first week ka sauke Qur'ani, to wannan ya taimaka maka. Second week, kokarin ka duka shine na yi kokari in ciyar, in ciyar, in ciyar har week ya kare. Wannan tanawwu cikin bauta ya taimaka maka da yawa, shi gaba za ka samu malal ba. Yana taimako kuma yana tura ka, amma in ya riga zama abu guda, to shi kamar shaidan kuma na mutane sun sama janka, don dama asalin shi yana nan rufe. To shi sa daga nan in an samu tajdid a cikin ababa da muke ciki na bauta, to ya taimaka maka sosai. Na bangarorin tajdid, yau in Allah ya yarda tafsiri da ni za yi, amma wanga rana tafsiri ba ni ciki, ina zaune wurin karatun Qur'ani. Wanga rana ba ni cikin karatun Qur'ani, ba ni cikin tafsiri, zan je in raba kayan abinci. Kaga waɗanda suka riga suka zo maka, shi ga kaman ka kare Ramadan, kowane angle ciki duka kayi riba, ba wanda ya tafi banza. Bayan wannan ya gama, yanzu zan dawo da ku bisa kan abin da ya kamata mu kula a lokacin da muke azumi. Shine ka san kamar wanga azumi shine azumin da la'alla baka azumi kuma. To in wannan ya zo cikin zuciyanka, ya baka wani kwazo da zai tafiyar da ka har zuwa gaban Ubangijin Allah ka kare. Wata rana cikin kwanukan Umar bin Abdul Aziz al-Khalifatul Khamis, kamar da malaman tarihi suka ce mana, ya tashi ya sai kurme musu khutuba, ya ce: "Ayyuhan nas, ya ku taron mutane, ala innakum," ya ce, "ku saurara, hakikinin cewa ku kuna da wata rana, tu'raduna fihi ila Allah, za a mayar da dukanku zuwa ga Allah cikin wannan rana. Wannan ranan nan," ya ce, "abinda nake roƙonku ku duka, fasalullah satra yawmal fadiha, ku roki Allah ya rufa muku asiri ranar tona asiri." Wallahi yana gaba zuwa. Za ka ga mutum mai tsoron Allah, zahid, abid, amma idza khala bi maharimillah intahakaha. Kana gan shi gashi tsoron Allah, ga jemi, ga guntun kaya, amma bare bi lungun ga ya samu wani mistake, wannan wanka mace jefenta ya ballo, ya sai da kyau, ya kwashi rawa da kyau, sa'an nan ya wuce. In yana kasuwan Garba mumini, in ya kai Kumashi ya fara zama Kwajo, in ya riga ya fita Kumashi ya zama William. To da ya riga kai wani gari ya zama kafiri, ba ka iya bambanta tsakanin shi da Bayahude. Ba za ka kare lafiya gaban Allah ba. She malam ya ce, ala, ku saurara, ya ce, inni, hakikanin cewa ni, Umar ke ne ke magana, aksarkum zunuba, ya ce na fi ku yawan laifi, amma abin da ke da ban sha'awa a guna shine astaghfirullah laila nahar, ina neman yafewan Allah dare da rana. To wannan shine abin da ya gagare mu. Shi yasa atadhunnuna anna salihina bila dhunubin? Kuna ga kamar mutanen kirki ba su da laifi ne? Kalla, ba wani mutumin da bai laifi. Wa hal narun tafuhu bila dukhani? Kaga ruwa wuta ya tashi ba tare da hayaki ba? A'a, ba wanda bai laifi, amma tsakaninsu da Allah na da kyau. Me ke tsakaninsu da Allah? Laifi da suka yi nan ba su alaikum, ba su batun shi, ba su gaya ma wani, wani bai ji, yana nan tsakaninsu da Allah kadai. Hatta matattakinsu da yaransu ba su yadda su gani. Ta wannan boye wannan da suke yin nan, shi yasa tare da laifinsu Allah na son su. Don Allah ya yi alkawali, ya ce ma annabi, gaya ma al'ummanka, kullukum mu'afa illa al-mujahirin. Kowa ni Allah na yafe mai, shi wanda zai yi laifi ya zo ya tona ma kansa asiri. Lokacin laifin ya zama jarinta kenan. Shi kenan, don kana shegen direba, kana nan kasuwan Garba, wata yariya ko wai taba ta ban yadda, kai kai ya kai dubara ka gama da ta ka tabi haka hau Garin Allah ya waye, kai ai jiya na gama da ita. To wanga magana na gama da ita yana da girma wurin Allah, ya fi zinan da kai da ita. Kuma Allah ya yi alkawali, tun da ka bar an fahimci ka yi zina da ita, Allah kuma sai ya bar duniya ya ga azaba da zai maka kiyama. Bai yafe maka. Amma shiru, in kai ka yi zamanka, to za ka kare lafiya gaban Allah, don ka rufa ma kanka asiri, to Allah kuma rufa maka asiri. Shi sa al'ummar musulmai, wannan shine babban abin da ya kamata a aikata shi a lokacin da muke nan don mu iya mu kare lafiya. Al'ummar musulmai, zancenmu na ƙarshe. Duniyan ga da muke, ba za ka samu nasarar ci gaba ba, sai dai ka zamo mai son alkhairi ma kowa. Hubbul khairi lil jami', son alkhairi ma kowa. To in Allah ya yarda, anta lasta za'idan ala duniya, kai baka zamo kari ma duniya ba, duniya bai gaji da ka ba. Duniya ya yi kuka idan ka mutu. Duniya ya damu lokacin da aka rashe ka. Mai yasa? Domin cikin zuciyanka akwai son alkhairi ma kowa. Amma lokacin da son alkhairi ya zamo ma kanka, ko ma yaranka, ko ma matanka, to kai baka dace ka zama shugaba ba, ko baka dace ma ka zama musulmin ƙwarai ba. Mai yasa? Domin duniya ba ta kuka kanka ran da ka mutu, don anta ala duniya za'id. Kai ka yi ma duniya nauyi ne, ba wani riba da ka annan duniya. Amma lokacin da son ka alkhairi ma kowa ya mamaye ka, she Ubangijin Allah ya gane kamar zuciyan ga wankakkiya ne, to she tara maka mutanen kirki tare da ka wurin aiki, wurin karantarwa ne, wurin da'awa ne, she baka mutanen kirki su surrounding ka. Mai yasa? Don ka dace da zuciya mai kyau. Shi sa mu duka mu yi ƙoƙari mu anin wanke zukatanmu, domin zuciyan ita Allah ya ce la'allakum tattaquna, da ita za ku samu tsoro na ne Ubangijin Allah madaukacin sarki. Nan ga muka sai da zancenmu. Hadha wal ilmu inda Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.